علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك ينقوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata, a yau 6 ga watan Ramadan, hijira 1436, wanda ya zo daidai da 23 ga watan 5 miladiya, ga watan 6 miladiya 2015. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, a jiya mun fara tafsirin Suratul Isra, a inda bayan mun yi bayanin abin da ta kunsa da abin da take karantarwa, mun karanta aya ɗaya daga cikin wannan sura ɗin. A yanzu insha Allahu ta'ala za mu tashi akan aya ta biyu a cikin wannan sura ta Suratul Isra. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya yi maganar Isra'i da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Allah kuma ya biyo da maganar Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce wa ataina Musa alkitab, mun baiwa Annabi Musa littafi, wa ja'alnahu, mun sanya wannan littafi ya zama hudan, shiriya, li bani Isra'il, ga 'ya'yan Isra'il, Allah tattakhidhu min duni wakila, akan cewa kada su riki wani kuma bayana ya zama abin dogaro wanda za a dogara da shi, ko kuma ya zama abokin tarayya. Zurriyata man hamalna ma'a Nuh, zurriyar waɗanda muka ɗauka tare da Annabi Nuh. Innahu kana abdan shakura, shi bawa ne mai yawan godewa Allah Maɗaukakin Sarki. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ataina Musa alkitab, mun baiwa Annabi Musa littafi. Ubangiji Maɗaukakin Sarki bayan ya bayyana girman sha'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma yake magana akan girman sha'anin Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sauka mai ko ya bashi littafi. Alkitab suka ce shine at-Taura, kuma Allah ya sanya wannan littafi da ya baiwa Annabi Musa ya zama shiriya, ya zama mai shiryawa zuwa ga abin da yake daidai. Shine Allah ya ce waja'alnahu hudan li bani Isra'il, mun sanya shi littafin ya zama shiriya ga bani Isra'il. Wannan ma'ana da ke cikin wannan aya, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi irin wannan bayani a wasu wurare a cikin Alkur'ani, kamar faɗin Allah wa laqad atayna Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'i. Haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa littafi. Kun ga a nan ma Allah ya ce wa laqad atayna Musa alkitab, kamar yadda Allah ya ce nan wa atayna Musa alkitab. Allah ya ce wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il, mun sanya wannan littafi ya zama shiriya ga bani Isra'il.
Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. A wani guri Allah ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula basaira linnas. Mun baiwa Annabi Musa littafi kamar da yadda Allah ya faɗa a cikin wannan aya din. Summa ataina Musa alkitaba tamaman ala allazi ahsana wa tafsilan likulli shay. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan likulli shay. Duk waɗannan ayoyi suna tabbatar da abin da wannan aya ta faɗa na cewa Allah maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi Musa littafi. Waja'alnahu, muka sanya wannan littafin ya zama hudan li bani Isra'il, shiriya ga bani Isra'il. Ma'ana Allah ya saukar da attaura dan ta zama mai shiryawa ga bani Isra'il. Allah tattakhidhu min duni wakila, kada ku riƙe wani koma bayana, wakilan ya zama abin dogaro. Wasu daga cikin magabata kamar Mujahid suka ce ma'ana wakilan ai sharikan. Allah tattakhidhu min duni wakila, kada ku riƙe wani wanda ba ni ba, koma bayana ba, koma bayana ya zama wakilan, ya zama abokin tarayya. Ma'ana daga cikin abin da yake cikin wannan littafi mai girma na attaura akwai jan hankali zuwa ga tauhidi, akwai hana haɗa Allah da wani wajen bauta, akwai hana shirka a cikin wannan littafi mai girma. Sai Allah ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh. Anan wasu malamai suke cewa an goge ya unnida, ai ya zurriyata man hamalna ma'a Nuh, ya zurriyar da muka ɗauka tare da annabi Nuh. Cikin wannan aya Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya kira bani Isra'il da wannan suna zurriyata man hamalna ma'a Nuh, dan ya zama tunatarwa, tuna musu ni'imar da Allah ya yi musu. Yayin da Allah ya halakar da mutanen annabi Nuh, Allah ya ɗebi wasu mutane, ko Allah ya sanya annabi Nuh ya ɗebi wasu mutane cikin jirgin ruwa da ya yi. Waɗannan mutane su ne waɗanda suka yi imani da shi. Waɗannan mutane su ne wanda suka tsira daga nitsewa a cikin ruwan tufana da Allah ya saukar. Qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn. Allah ya ce wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu wa man aman. Ma'ana Allah ya umarci annabi Nuh ya ɗebi sinfi biyu, jinsi biyu daga kowane halitta ya sa a cikin wannan jirgi da iyalan shi. Kowa ya halaka sai wanda magana ta riga ta rigaya. Ma'ana Allah ya ce ka ɗauka daga cikin kowane sinfi biyu a cikin wannan jirgi da iyalanka illa man sabaqa alaihi alqawlu, sai wanda maganar azaba ta tabbata kan shi daga cikin iyalan annabi Nuh, kamar matarsa, kamar ɗansa wanda shi ma ɗaya daga cikin 'ya'yan shi bai imani da shi ba ya halaka. Shine ana Allah ya ce min kulli zawjaini ithnaini wa ahlaka, da iyalanka, illa man sabaqa alaihi alqawlu wa man aman. Sai Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Kaɗan ne suka yi imani da annabi Nuh. To waɗannan waɗanda suka tsira su ne a nan Allah yake kira ya zurriyata man hamalna ma'anu, zurriyata man hamalna ma'anu, ya ku wannan zurriya da muka ɗauko tare da annabi Nuh, ku tuna waccan ni'ima da Allah ya muku. Sai Allah ya ce to innahu, haƙiƙa shi, ma'ana annabi Nuhu kenan, kana abdan, bawa ne, shakuran, mai yawan gode wa Allah, mai yawan gode wa Allah, bawa ne mai yawan gode wa Allah. Ya zo a cikin riwaya wadda Imam Tabari da Imam Al-Hakim suka fitar ta hanyar Sufyan Sauri daga Sulaiman At-Taimi daga Abi Usman An-Nahdi daga Salman yana cewa kana Nuhun idza labisa thawban aw akala ta'aman hamidallaha fa summiya abdan shakura. Annabi Nuhu ya kasance idan ya ci abinci ko ya sanya wani abin tuba, ya sanya tuba, sai ya gode wa Allah, sai aka kira shi da bawa mai godiya. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari da sanadi ingantacce kamar yadda muka sani daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, cikin hadisin shafa'a, hadisin ceto, idan mutane suka zo wajen annabi Nuhu, abin da za su ce masa ya Nuhu, ya kai Nuhu, anta awwalur rusuli ila ahli al-ard, kai ne farkon manzanni zuwa ga mutanen ƙasa. Wa qad sammaka Allahu abdan shakura, Allah ya kira ka bawa mai yawan godiya. Ma'ana sai su faɗi wannan abin da Allah ya sifata shi a nan, innahu kana abdan shakura. Suka ce annabi Nuhu ya zama abdan shakura domin komai da shi ya faru da shi yana gode wa Allah. In ya ci ya gode wa Allah, in ya sanya ya gode wa Allah.
In ya sha ya gode wa Allah, da haka sai zama abdan shakura. To nan kira ne ga wannan zurriya tashi ta Bani Isra'il, su ma su tuna wannan, su kwaikwayo da shi cikin wannan godiya da yake wa Allah maɗaukakin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma bawa ne mai yawan gode wa Allah. Daga cikin irin godiyar da yake wa Allah akwai ƙiyamar layl, yana tsayuwar dare har ƙababuwansa na kumbura. Nana Aisha take cewa, ya Rasulullah, ba za ka bari ba? Yaya haka ya Rasulullah, alhali Allah ya gafarta maka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar? Sai manzo Allah ya ce, afala akunu abdan shakura? Ba zan zama bawa mai yawan gode wa Allah ba? To haka ake son bawa ya zama mai yawan godiya ga Allah madaukakin sarki a cikin kowane hali, kowane irin yanayi. In mutum ya gode wa Allah a cikin halin tsanani, sai Allah ya bashi lada. In ya gode wa Allah a halin yalwa, sai Allah ya ƙara masa. Cikin hadisi manzo Allah yake cewa, ajaban li amril mu'min, abin mamaki na lamarin mumini, inna amrahu kullahu khair, al'amarin mumini duka alkhairi ne. In asabathu sarra, in abin farin ciki ya same shi, shakara, sai ya gode wa Allah, fa kana khairan lahu, sai zama alkhairi a gare shi. Wa in asabathu darra, in cuta ta same shi, sabara, sai ya haƙuri ko ya gode wa Allah, fa kana khairan la, sai ya zama alkhairi gare shi. To da haka ana son bawa mai yawan godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Annabi Nuh, kamar yadda Allah ya sifata shi a nan, bawa ne mai yawan gode wa Allah maɗaukakin sarki. Dan haka kuma zuriyarsa da kuka zo bayan shi, to ku zama masu gode wa Allah maɗaukakin sarki, ku yi koyi da irin abin da yake yi na gode wa Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah ce wa qadaina.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Na'am, daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qadaina ila bani Isra'il, mun sanar da bani Isra'il, mun hukunta, mun yanke, mun ba su labari, mun sanar da su fil kitab, a cikin littafi, la tufsidunna fil ardi marrataini, kan za ku yi ɓanna a bayan ƙasa sau biyu, karo biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, za ku yi girman kai, za ku yi ɗaukaka babba mai girma. Fa iza jaa wa'du ulahuma, idan alƙawarin ɗaya daga cikin wannan a ɓanna da za ku yi lokacin ƙarshen ta zo, ulahuma, ta farkon daga ciki, ba asna alaikum ibadan lana, sai mu aiko muku da wasu bayinmu, uli ba'sin shadidin, Ma'abota ƙarfi da tsanani, fajasu khilal diyar, su mamaye ku har ya zama suna yawo cikin gidaddajin ku, su shiga nan su fita nan. Wa kana wa'dan maf'ula, wannan alƙawari ne abin aikatawa. Summa radadna lakumul karra, sannan mu ƙara maido muku da ƙarfin ku karo na biyu. Summa radadna lakumul karrata alaihim, sannan mu ba ku dama da ƙarfi a kansu. Wa amdadnakum, mu ƙare ku bi amwalin, da dukiyoyi, wa banina, da 'ya'ya, wa ja'alnakum aksara nafira, mu sanya kuma mafi yawa wajen adadi, wajen yawan jama'a. In ahsantum, in kun kyautata, ahsantum li anfusikum, kun kyautata wa kawunanku. Wa in asatum, in kun munana, falaha, to dai ga kawunanku kuka yi wa. Fa idza jaa wa'dul akhirah, idan wa'adin banna ta ƙarshe ya zo, li yasu'u wujuhakum, to a lokacin za mu aiko da wasu bayi da wasu mutanen don ma'ana su bakanta muku, su mununa muku, a waye gari fuskar ku ta baki kirin. Wal yadkhulul masjida, su shiga masallaci kuma, kama dakhaluhu awwala marra, kama yadda suka shige shi a farkon lamari. Wal yutabbiru ma alau tatbira, dan su rusa dukkan abin da suka samu, dukkan abin da suka sami iko a kan shi, shine ma alau tatbirar, rusawa. Asa rabbukum an yarhamakum, ya kusata ubangijinku ya ji kanku. Wa in udtum udna, in kuka sake, Allah ce mu ma za mu sake muku wannan abu. Muka ƙara dawowa kan ɓanna, sai mu ƙara da muku da irin wannan ma'ana musiba da bala'i. Waja'alna jahannama lil kafirina hasira, mun sanya jahannama ta zama a tsarewa ga kafirai, ma'ana gurin tsare kafirai a ciki, ko kuma ka ce shimfiɗa gurin zaman kafirai. Waɗannan ayoyi suna magana wani abin da Allah ya hukunta akan Bani Isra'il. Ubangiji ce wa qadaina ila bani Isra'il. Qadaina ai a'lamnahum, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake faɗa, mun sanar da su, sun riga sun sani su Bani Isra'il, fil kitab, a cikin littafi. Anan ko dai ya zama fil kitab ana magana wancan littafi da ya gabata a Taura, dan ayar da ta gabata Allah ce wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il alla tattakhidhu min duni wakila. Kun ga alkitab a can ana nufin at-Taura. To sai ya zama wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitab, mun sanar da bani Isra'ila fil kitab, a cikin wancan littafi da ya gabata a Taura, cewa la tufsidunna fil ardi marrataini, za ku yi ɓanna a bayan ƙasa karo biyu. Sai zama sanarwar ta gabata cikin Attaura. Ibn Ashur a cikin tafsirin shi ya kawo wasu wurare daga cikin Attaura da yake gwada irin wannan abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, cewa guri kaza Attaura Allah ya faɗa kaza zai faru, guri kaza Allah ya faɗa. Yace kuma zai iya yi wa alkitab a nan da Allah ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitab, ya zama ana nufin a ba'du kutubihim ad-diniyya, ba ana nufin Attaura ba, a'a, a cikin littafansu na addini da suke da shi, suna da littafai da dama, domin kowane annabi Allah ya ba shi littafi. To sai ya zama a cikin irin waɗannan littattafai an faɗa musu cewa la tufsidunna fil ardi marrataini. Nan ma ya ka misali daga cikin irin littattafansu na addini wanda wannan jawabi ya zo. Da haka dai kowanne ka ɗauka, Allah yana faɗa mana a nan ya riga ya sanar da su, sun riga sun sani cewa la tufsidunna fil ardi marrataini, za su yi ɓanna a bayan ƙasa sau biyu. Wannan ɓanna irin abubuwan da za su gabata ne, tana nuna cewa wannan aya tana nuna manya-manyan abubuwa masu girma da za su faru tsakanin Bani Isra'ila da maƙiyansu. Yace abubuwa ne da suka faru tsakaninsu da wasu mutane da ake kira Babiliyon, haka nan da abin da ya faru tsakaninsu da Romaniyin, Romawa. To shine Allah yake faɗa a nan. A nan shi Ibn Ashur yana cewa da Allah ya ce marratai ne, ba ana nufin sau biyu ba, ana nufin abin zai faru karo biyu, amma a kowane karan zai iya kunsar fitintinu da yawa. A ce misali karo na farko, misali ya ce karo na farko ya ƙunshi abubuwa ne da dama da suka faru wanda ya kawo su a tarihi. Misali akwai yaƙin da Buktanasar ya yi da su. Buktanasar ɗin nan sarki ne na Babil da Ashur da jama'a Ashur, ya zo ya yaƙi wannan garuruwa na Bani Isra'il, musamman garin Orshalim. To wannan ya ce yaƙin farko ya yi shi a shekara ta 606 gabanin zuwa Annabi Isa alaihi salam. Ya kama da yawa daga cikin Yahudawa, don haka ma ake kiran shi al'asrul awwal, Ma'ana lokacin da aka yi kamu na farko, kamun ribatattu na farko. Sannan ya sake kai musu yaƙi karo na biyu, shi wannan Buktanasar ɗin, wanda ya yaƙe su har ya fi na farkon girma, a shekara ta 598 gabanin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, ya kama sarkinsu Yahuza da masu yawa daga cikin Bani Isra'il. Sannan ya sake kai musu hari karo na uku, shi dai wannan Buktanasar ɗin ya kama su da yawa, ya ma na wasu abubuwa na ibada nasu, kamar yadda shi Imam Ibn Ashur ya kawo. Ce to duk wannan a ƙarƙashin karo na farko ne da Allah ce la tufsidunna fil ardi marrataini. Wannan dalilin da Allah ya ba waɗancan dama akan Bani Isra'il har ya kama su, ya yaƙe su, ya kama da yawa daga cikin suka zama bayi, shine ɓanna da suka yi a bayan ƙasa, kaucewa abin da Allah yake so, barin abin da Allah ya ce a yi. Wannan da ya faru sai waccan musiba ta afka musu. Karo na biyu ya ce su kuma shine karan da Romawa suka jira kansu, Romaniyun suka jira kansu, kamar yadda ma'ana ya faɗa. To Ubangiji Allah maɗaukakin sarki shine yake faɗa a nan ce wala ta'alunna uluwan kabira, za ku yi ma'ana ɗaukaka, za ku yi ɓanna, za ku yi ɗaukaka a bayan ƙasa, ɗaukaka mai girma. Ma'ana wannan abin zai zama abin da za ku zo da shi abu ne mai girma wanda zai jawo ya zama mutane sun far muku. Ya zo daga a cikin littafin Imam At-Tabari da sanadi ingantacce daga Mujahid, ya ce wala ta'alunna uluwan kabira, ai wala ta'alunna nasa uluwan kabira, za ku hau kan mutane, ku mamaye mutane mamayewa mai girma. A Imam Abdurrazzaq ya rawaito da sanadi ingantacce daga Ma'mar daga Qatada, ya ce faɗin Allah la tufsidunna fil ardi marrataini, ya ce ammal marratul ula, karo na farko, fa sallallahu alaihim Jalut. Kun ga a can Ibn Ashur ya ce Allah ya ɗora musu Buktanasar, shi kuma a nan riwaya daga Qatada ta ce a'a, Jalut Allah ya ɗora musu lokacin da Allah ya aiko da Taluta tare da Annabi Dawud, a faqatalahu Dawud, kamar yadda Allah ya ba da labarin cikin Suratul Baqara. Ma'ana Jaluta ya zo ya azabta su, ya wahala su, shine suka nemi Allah ya ba su wani annabi dan su jihadi, su samu dama, su samu iko. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, qala hal asaytum in kutiba alaykum al-qitalu alla tuqatilu, qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Da haka da aka rubuta musu jihadin suka ja da baya. To sai abin da ya bara a wannan lokacin shine annabin su ya gaya musu Allah ya aiko musu da Jalut. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta, ba Jalut ba, Taluta malika. Qalu anna yakunu lahu al-mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. To ƙarshen dai abin da ya faru, aka fita wannan yaƙi har aka samu nasara, aka kashe Jalut. To a nan shine kata da yake cewa wannan karo na farko kenan. Summa raddatil karra li bani Isra'il, sannan ba sai abin ya sake dawowa kan Bani Isra'il. Sai alkawari na ƙarshe ya zo, shine a lokacin sai Allah maɗaukakin sarki ya aiko musu da Bukta Nasar, shine karo na biyun kamar yadda a wannan riwaya ya zo. Da haka da Allah ya aiko shi, shi ma ya zo ya ɗaiɗaita su, ya halaka su, ya kama su. Haka nan akwai riwaya Imam Tabari ya kata da sanadi mai kyau daga Abdullahi dan Abbas, ya ce ma'anar fajasu khilalar diyar, ma'ana suka dinga yawo a cikin gidaddajin waɗannan Bani Isra'ila ɗin. Da haka malaman tafsiri sun yi saɓani cewa da Allah ya ce, Allah maɗaukakin sarki cewa qadaina ila bani Isra'ila la tufsidunna fil ardi marrataini wa la ta'alunna uluwan kabira fa idza jaa wa'du ulahuma, idan alƙawarin na farkon ya zo, ma'ana ɓannan farko suka yi, abin da Allah ya ƙawarta ya zo, ba asna alaikum ibadan lana, sai mu aiko muku da wasu bayinmu uli ba'sin shadidin, masu ƙarfi, fajasu khilal diyar, su zama suna yawo cikin gidaddajin ku, ma'ana sun gama da ku, sun ruguza ku, za su dinga yawo cikin gidajen ku suna kai kawo. To a nan malamai sun yi saɓani kamar yadda muka je. Wasu suka ce Jalut shine waɗannan wanda Allah ya fara aikowa kamar yadda muka ji a riwaya daga Qatada. Wasu suka ce a'a, wani sarki ne, wani jarumi ne da ake kira Sanharib.
Kamar yadda ya zo daga Sa'id ibn Jubair, ya ce Allah ya aiko musu da wani Sanharib min ahali Asur wa Nainawa, yana cikin mutanen Nainawa. Nainawa gari ne a Iraki wajen nahiyar Mosul. Da haka shine Allah ya aiko musu a wannan lokaci. Wasu suka ce a Bukta Nasar ne wanda yake ba majusi ne albabili, kamar yadda muka faɗa, ya zo ya mamaye su. Da haka an yi saɓani kan waye Allah ya aiko da farko, waye ya zo da biyu. Amma dai almuhim abin da ayat take gwada mana, sun yi ɓanna, Allah ya aiko su mutane masu ƙarfi sun ruguza su, hatta faja su khilal diyar, suka ruguza suka ɗaiɗaita su, suka zo ma suna yawo cikin gidajen su, shiga nan su fita nan, su ɗau abin da suka ga dama, su bar abin da suka ga dama. Allah ya ce daga nan sai maradadna lakumul karra, sai muka sake ba ku dama alaihim akan waɗannan bayi. Ma'ana bani Isra'ila suka sake samun wata dama, suka ruguza waɗancan mutane, suka da ƙarfinsu da ikonsu. To a wannan lokacin kuma sai suka sake yin ɓanna ɗin da suka sake, shine kuma Allah ya aiko musu a karo na biyu, kamar yadda aya ta nuna. Allah ce wa amdadnakum, muka ƙare ku, bi amwalin da dukiya, wa banina da 'ya'ya, wa ja'alnakum aksara nafira, muka sanya kun bi waɗancan yawa. Sai zama waɗancan da suka zo suka yaƙe su da farko, duk daga baya da yawa daga cikin sun mutu, bani Isra'il sun yi ƙarfi, sun fi su yawa, sun mamaye, sun dawo da ƙarfin su, sun zama su suke da ɗaukaka. To dalilin wannan, maimakon su kyautata sai suka saba, suka yi abin da ba daidai ba. Shikenan kuma sai Allah ya sake aiko musu da bala'i da musiba. Shine Allah ya ce in ahsantum, in kun kyautata, ahsantum li anfusikum, kun kyautata wa kawunanku. Wa in asatum, idan kun munana, falaha, ai dai kawunan ku kuka yi wa. Ma'ana Allah madaukakin sarki yana faɗa cikin wannan aya, wanda ya kyautata ta hanyar yin imani, ta hanyar yin da'a, to kan shi yayi wa, dan amfanin wannan kanshi zai dawo. Wanda ya munana ta hanyar kafirci da saban Allah, wannan ma kan shi yayi wa. Kamar faɗin Allah ne, man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Shi yasa nan da Allah ya ce wa in asa'atum falaha, falaha a nan bi ma'ana fa alaiha, a dai kan ku kuka yi wa, ba wani kuka yi wa ba. Kamar yadda Allah ce faman ya'mal miskala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal miskala zarratin sharran yarahu. Idan mutum yayi gwargwadon ƙwayar zarra na alkhairi zai gan shi, yayi gwargwadon aiki ƙwayar zarra na sharri zai gan shi. Man kafara fa alaihi kufruhu, duk wanda ya kafirce kafircin yana kanshi, kanshi zai cuta. Wa man amila salihan fali anfusihim, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, Allah ya ce fali anfusihim yamhadun, kansu suke wa shimfiɗa, kansu suke wa tanadi. To shine ana Allah ce wa in asa'tum falaha, in ma kun munana to kan ku kan munanawa. Da haka a nan Ubangiji Allah madaukakin sarki sai ya da musu da ƙarfin su, kamar yadda ya zo daga riwaya daga Sa'id ibn Jubair, yana cewa a karan farko da Allah ya aiko musu da Sanharib, ko ya aiko musu da Bukhtanasar, ko ya aiko musu da Jalut, ya zo ya mamaye su, ya fi ƙarfin su. Daga baya faradallahu lahumul karrata alaihim, sai Allah ya ba su dama. Summa asaw rabbahum, sai suka saba ubangijinsu. Wa adu limanuhu an, suka dawo kan abin da Allah ya hana. Fa ba'asa alaihim fil marrati al-akhira Bukhtanasar, sai Allah ya aiko musu da Bukhtanasar akan wannan kauli din kenan. Sai ya sake zuwa fa qatala al-muqatila, ya kashe masu yaƙi a cikin su manya manya. Wa saba zurriya, ya kama zurriya mata da 'ya'ya, ya mai da su ribatattun yaƙi. Wa akhadha ma wajada min al-amwal, ya ɗebe dai abin da ya samu na dukiyansu. Wa dakhalu baital maqdis, suka shiga su waɗannan mutane Farisa Majusawa, suka zo suka shiga Baitul Maqdis, suka yi abin da suka ga dama a kai, kamar yadda Allah ya ce wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra, kamar yadda suke zuwan su na farko, wal yutabbiru ma alau tatbira, dan kuma su rusa duk abin da suka samu, duk abin da suka samu suka rusa shi, suka lalata shi, suka abubuwa masu amfani, gurare masu tsarki, suka dinga jefa kayan ƙunzugu na al'adan mata da bayan gida da mushe a ciki. Sun yi wannan ne gaba ɗaya saboda dalilin wancan saƙo, sai Allah ya ɗora musu wannan abin da ya faru. Shine Allah ya ce to asa rabbukum an yarhamakum, amma ba ya kusata Ubangiji ya ji kanku. Ma'ana rahmar Ubangiji ba ta baku ba gaba ɗaya, idan kun dawo kan turba kun daidaita, to Ubangiji zai ji kansu. Malamai suka ce sai kuma Allah ya ji kansu daga baya ɗin, ya dawo musu da mulkinsu, da abin da suka rasa ya dawo hannunsu. Shine Allah ya ce wa in uttum udna, amma in kun sake komawa ga ɓanna, mu ma za mu sake komawa ga sallada wasu a kanku.
Wannan ayoyi suna gwada mana daga cikin abin da yake kawo Allah ya ɗora maƙiya akan mutane shine mutanen su bar tabarkin Allah, su kama tabarkin shaiɗan, su kama hanyar da suka ga dama. To a lokacin sai Allah ya ɗora wasu a kansu, sai su mamaye su, kamar yadda ya faru ga Bani Isra'il. Karo na farko Allah ya ɗora wasu a kansu, suka mamaye su, suka karya su. Da suka dawo kan turba, Allah ya da musu da ƙarfinsu. Da suka ƙara fanɗarewa, Allah ya sake ɗora wasu a kansu. To daga baya kuma Allah ya sake da musu da ƙarfi da izza da mulkinsu. Amma Allah ce wa in uttum udna. To shin sun dawo ɗin ko ba su ƙara koma ba? Malamai suka ce sun ƙara komawa, sun ƙara koma. A nan aya ba ta bayyana ba, amma in ka bibi ayan Alkur'ani ya nuna cewa ai da manzo Allah ya zo ƙara ƙaryatawa suka yi. Walamma ja'ahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala allazina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Kun ga sun ƙara kafircewa kenan, suka kafircewa abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, suka yi manzon Allah butulci. Dama Allah ce wa in uttum udna, sai kuma abin ya sake dawowa, sai Allah ya baiwa manzon Allah da sahabbai da muminai iko akan sai suka daidaita su. In ka karanta suratul Hashri zaka ji Allah ce huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahlil kitabi min diyarihim. Allah ne fitar da waɗanda suka kafirta min ahlil kitab, daga ma'abuta littafi, min diyarihim, daga duk gidaddajin su. Li awwalil hashri ma zanantum an yakhruju. Allah ce ku mu'mine ma ba kwa tunanin za su fita. Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Su kuma suna zaton wannan manya-manyan katangar da suka yi, manyan kariya da suka yi zai kare su daga Allah, azabar Allah ba za ta same su ba, ba za a iya zuwa a yaƙe su ba. Fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Sai Allah ya zo musu ta inda ba nan suke zato ba. Wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b. Allah ya jefa tsoro cikin zukatansu. Sai aka waye gari yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin, da kan suka dinga rushe gidajensu. In ka karanta tarihi lokacin da manzon Allah ya zo gurin Bani Quraiza ko Bani Nadir, lokacin da manzon Allah zai kore su, sai aka waye gari dan kada su bar gidan mu'minai su amfana, sai mutum ya rushe gidan shi da kanshi. Suka dinga rushe gidajensu da kansu, suka fita. Sai Allah ce fa'tabiru ya ulil absar, ya kuma su hankali, ku ɗau izina ga wannan. Shine ana Allah ce wa in uttum udna, in kuka dawo mu ma za mu dawo. Da suka dawo din kuma sai Allah ya sake da musu, sai aka karya su, aka daidaita su. To wannan kuma haka zai ci gaba da bin bani Isra'il. Duk lokacin da suka kauce, to sai Allah ya ɗora an kaskanta su. Kamar yadda manzon Allah ya gaya mana, lokaci zai zo da wannan al'umma za ta yaƙi Yahudu har a waye gari bishiya ko dutse zai kira mutum ya ce ya kai musulmi, zo ga kabiri bayana, zo ga bani Isra'ila bayana, kashe shi. To wannan lokacin yana zuwa. Da haka yanzu taruwar da suke a Isra'ila da irin abin da suke yi musulmai na cin kashi da kisa da abin da suka ga dama, duk za su gama taruwa, kuma sai Allah ya aiko wanda zai daidaita su. Dan in sun gama haɗuwa ɗin dai saba wa Allah suke a gurin. To kuma Allah ya ce wa in uttum udna, in kuka dawo mu ma za mu dawo. Da haka su gama haɗuwa ɗin sai Allah ya daidaita su. Gabanin wannan lokacin kun ga yadda Hitler ya musu, ya daidaita su, ya kashe su, ya musu, aka daidaita su a bayan ƙasa. Yanzu sun fara haɗuwa Isra'ila, ana kwasowa daga Ethiopia, ana kwasowa daga Rasha, ana kwasowa daga ina, ana tara su a wannan gurin. To da izinin Allah taruwa ce da kuma Allah zai sallada bayansa muminai a kansu su daɗa daidaita su. Dama Allah ya ce duribat alaihimuz zilla, Allah ya buga musu kaskanci da maskana da wulakanci. Aina ma suqifu illa bi hablin min Allah wa hablin minan nas. Ba su iya rayuwa sai dai idan Allah ya ba su agaji, sai in sun danna wasu mutanen, sun zalunci wasu, haka suke yi. Amma kuma ba za su zauna haka ba, Allah maɗaukakin sarki ba zai ƙyale su ba. Ubangiji yake cewa in uttum udna wa ja'alna jahannama, Allah ya ce mun sanya wutar jahannama lil kafirina, dangane da kafirai, hasiran, ta zama shimfiɗa. Hasir zaka iya fassara ta a matsayin shimfiɗa ko abin zama, ko kuma ka ce hasira, mun sanya jahannama ta zama kurkuku, matsara, gurin da za a tsare kafirai. Domin labazin hasir a nan zai iya zuwa da ma'anar gurin da za a zai zama na tsarewa, gurin da za a tsare kafirai a cikin wannan guri din. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti cikin littafin sa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an yana cewa kowace fassara ka ɗauka, ma'ana tana da goyon bayan aya, tana da abin da yake nuna ta. Idan ka ɗauki cewa gurin zai zama musu matsara inda za a tsare su, jahannama za ta zama musu wani guri da za a tsare su, A takura su a ciki. Yace akwai aya Alqur'ani da ke gwada cewa jahannama dangane da kafirai guri ne mai kunci. Wa idza ulqu fiha makanan muqarranina, ko makanan dayyiqan muqarranina, haka ayat take, da au hunalika subura. Kun ga Allah ya ce idan aka jefa su cikin wani guri da yake mai kunci, wanda yake mai kunci, sai nuna guri ne da yake takuralle a ciki. To Allah ya ce za su dinga kiran ma'ana halaka, suna ya halakan mu, mun taɓe yau, mun zama cikin ma'ana mun zama cikin taɓewa, cikin abin da ba zai mana amfani ba. Haka nan idan ka ɗauki cewa jahannama za ta kasance musu guri ne da yake na shimfiɗa, to dama Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa ita jahannama kamar shimfiɗa ce ga waɗanda suke na kafirai. Da haka da abin da dai ka fassara da wannan fassara ta yi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce me?
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Na'am, daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki yake mana bayani dangane da abin da ya shafi wannan Alƙur'ani. Allah ya ce inna hadha alquran, haƙiƙa wannan Alƙur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryawa zuwa ga hanyar da tafi zama daidai, hanyar da take madaidaiciya. Wa yubashshiru almu'minina allazina ya'maluna as-salihat, yana bishara ga mu'minai waɗanda ya'maluna as-salihat, suna aikata nagartattun ayyuka, anna lahum ajran kabira, cewa suna da babban lada, suna da lada mai girma. Wa annal ladzina la yu'minuna bil akhirah, haƙiƙa waɗanda kuma ba su yi imani da lahira ba, a'tadna lahum azaban alima, mun tanada musu azaba mai raɗaɗi. Wa yad'u al insanu bi sharri du'a'ahu bil khair, mutum yana yin addu'a bi sharri, yana yin addu'a da sharri, du'a'ahu bil khairi, a irin addu'ar da yake wa kansa ta alkhairi, ma'ana yana roƙa wa kansa sharri kamar yadda yake roƙa wa kansa alkhairi. Wa kana al insanu ajula, haƙiƙa dan adam mai gaggawa ne. Wa ja'alna al-laila wan nahara ayatayn, Allah ya ce mun sanya dare da rana su zama ayoyi guda biyu. Famahauna ayatan laili, sai muka shafe aya ta dare. Wa ja'alna ayatan nahari mubsiratan, muka sanya aya ta yini ta zama mubsiratan, wadda ake gani a cikinta ake gani, litabtagu fadlan min rabbikum, dan ku nemi balala daga Ubangijinku, wa lita'lamu adada sinina wal hisab, dan kuma ku san adadin shekaru da lissafi. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, Allah ya ce dukkan komai mun yi bayanin shi daki daki. Allah ya ce inna hadzal qur'an, wannan alqur'ani da muke karantawa, waɗannan ayoyi da muke karantawa, ya hadi lillati hiya aqwam, yana shiryawa ga hanyar da take ita ce madaidaiciya, ita ce hanya miƙaƙƙiya wadda take ta daidai.
Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti cikin Adwa'ul Bayan yana cewa wannan aya a cikinta Allah ya dunkule abin da yake cikin Alkur'ani na shari'a. Allah ya dunkule abin da Alkur'ani ya kunsa na shari'a a cikin wannan ayoyi. Ya nuna cewa shari'ar da ke cikin Alkur'ani ita ce shari'ar daidai, ita ce miƙaƙƙiya, ita ce wadda babu wadda ta fi ta kyau. Duk shari'ar da Alkur'ani ya zo za ka same ta haka. Ya buga misalai, ya faɗa abubuwa da dama. Ya ce ɗauki tauhidi, tsarkake Allah. Ƙur'ani cike yake da maganar tsarkake Allah da bauta, kada a haɗa Allah da wani. Ya ce babu abin da ya fi wannan kyau. Idan yanzu ka kalli tauhidi, ka kalli shirka, ko ba a gaya maka ba za ka haɗa ba. A ce ga bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da haɗa shi da abokan tarayya ba, ga kuma wani abu ana bauta wa Allah, ana bauta wa wasu gumaka ko rana ko wata ko mala'iku ko aljanu ko mutane. Babu shakka za ga tauhidi shine daidai, shine kuma hanyar da ta fi cancanta. Ya ce ɗauki misali abin da ya shafi ba mata gado. Ƙur'ani ya ce a ba mata gado, shari'a ce da Alƙur'ani ya zo da ita. Gabanin musulunci ya zo ba a ba mata gado, bal ma gadarsu ake yi. Idan mutum ya mutu ya bar mata da dukiya da kadara, to za a gaji matan shi da dukiyar shi da kadarar shi kamar yadda za a gaji sauran kayayyakin shi. Babban ɗan shi zai zo ya gaje su, in ya ga dama ya bar su yi aure, in bai ga dama ba ya riƙe su a matsayin matan shi, in bai ga dama ba ya ƙyale su a haka su ke mai bauta. Alqur'ani ya zo ya hana, ya ayyuhallazina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha. Allah ya hana mu gaji mata, bal ma Qur'ani ya zo da tsarin a ba su gado. Akwai shirye da tafi wannan kyau da adalci? Babu. Kafin ma'ana zuwa musulunci, mata idan an haife su binne su ake, ana wulaƙanta su har ma cikin al'ummu daban-daban. Amma musulunci da ya zo sai nuna mace ma halitta ce daga cikin halittun Allah. Yadda Allah ya halicci namiji haka ya halicci mace. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Sai wannan aya ta nuna ba wanda ya bi wani a gurin Allah sai wanda ya fi tsoron Allah. Kafin zuwa musulunci sai ya zamana mutum zai kashe wanda ya ga dama, saboda takamashi ya isa ba za a kashe shi ba. Iya abin da za a iya yin an takura a ce ba da diya, kuma diyan ma sai aka bibita. Idan an kashe dan wancan kabila to diyar shi ta ninka dan wannan kabila biyu. Sai ya zamana ana yin kisa ba kai ba gindi, har sai da ta kai ma tun a jahiliyyar ma suka gane kai abin da ya fi duk wanda ya kashe wani a kashe shi. Suke cewa alqatlu anfalil qatli, kisa ya fi kore kisa, ma'ana in wanda ya kashe a kashe shi an fi zama lafiya. Da Allah ya zo sai Allah ya kawo mana kisasi, sai Qur'ani ya zo mana da shi da kisasi. Duk wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya kashe wani a kashe shi. Sai Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kuna da rayuwa fil qisas, cikin kisasi, cikin idan kai ai maka, wannan zai sa ku samu rayuwa. Da haka duk inda ake kashe wanda ya yi kisa za ga kisa yana karanci a gurin, musamman ana yi da niyyar cewa doka ce ta Allah. Amma in wani zai kashe a ƙyale shi, wani zai kashe a ƙyale shi, to kisa zai yawaita cikin mutane. Kaga wannan shari'a ce da Alkur'ani ya zo mana ita, shari'a ce kuma da babu wata tafi ta daidai. Cikin misalan da malai buga har da maganar ta'addud, mutum ya auri mace sama da guda ɗaya. Ce wannan ma shari'a ce a cikin Alkur'ani, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ku aure abin da ya muku daɗi, ma tsaba lakum, abin da ya muku daɗi kuke so, minan nisa daga mata, masna biyu, wa thulatha da uku uku, wa ruba ko huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. In ba za ku yi adalci ba, kuna jin tsoron ba za ku iya adalci tsakanin su ba, to ku auri guda ɗaya ko ku haɗa bayi waɗanda abin da daman ku ta mallaka. Kun ga wannan shari'a ce ta Alkur'ani. Yace to wannan shari'ar inda za ka ɗauko shari'ar da ba wannan ba, za ka tara cewa ba ta kai wannan ba ta zama daidai ba, za ka tara cewa ɓanna ce. Yanzu waɗanda suke cewa namiji ba zai auri mace sama da ɗaya ba, amma ba su hana shi tara karuwan banza ba. Sai aka waye gari a yau namijin da ma'ana ya ƙi yin aure don ya kare mutuncin kanshi, ya ce da guda ɗaya zai zauna, ko matar da ta hana mijinta ya ƙara aure don ita ta zauna ita kaɗai, shi kuma yana da buƙata, Idan ya je waje tara matan banza, sai ya ɗauko cuta ya sa mata, ya mutu ta mutu, in ba sa ba ma 'ya'yan su ɗauka. Kun ga ma'ana yin auren kenan ya fi alheri. Kuma wani abu da yake in ka duba shari'ar Allah ce, kamar yadda Sheikh Muhammad Amin Ash-Shanqiti din ya kawo cikin abin da yake nuna mahasin na musulunci da mahasin na ta'addud, ya ce mazan da suke shirye su yi aure ba su kai yawan adadin matan da suke shirye su yi aure ba. Yanzu kai yin a gidanku kana ɗan shekara 20, kana da ƙanwa 'yan shekara 17, 18, an fi tunanin a yi mata aure fiye da kai. Kai sai kai shekara 25 ma ba a damu da kai ba, amma ita da ta kai 18, 19, 20, to za ga hankali ya tashi. Hatta a gurin iyaye ma wanda suke aurar da yara da wuri, sai da yarinya tana kai shekara 16 an fara tunanin a yi mata aure. To sai ka ga matan da suke shirye a yi musu aure sun fi mazan da suke shirye su yi aure yawa. To idan an ce kowanne ya aure ɗaiɗai, to za a wayi gari ga matan da suna jiran su samu ma'aurata ba mai auren. Dan su samarin ba su shirin auren ba kamar yadda matan suke da shirin auren. Sannan ya ce dalilan da suke kawo maza su rasa rayukansu sun fi yawa akan dalilan da suke kawo mata su rasa rayukansu. Maza sun fi tinkara haɗari fiye da mata. Dan namiji ne yake fita, wani kullum zai hau mota ya je kasuwa ya dawo, yana yawatawa ne cikin haɗari, ko a kan babur ko a keke ko a mota. Wani ma sana'a shi ta tafiye-tafiye ce, in yaƙi ya zo mata ake ɗiba. Yanzu da ana yaƙi da Boko Haram ai sojoji ake ɗiba, kafin ka ga guda ɗaya mace sai ka ga maza nawa. Don haka sai ka ga mazan sun fi tinkara haɗari, don haka sun fi mutuwa fiye da matan. Sai ya zamana idan aka ce namiji kowa ya tsaya kan mace ɗaya ta kai ya ƙara, to za a waye gari mata suna nan birjik ba wanda zai aure su. Sannan ya ce har wa yau ka kalla buƙatar namiji ga mace fiye da ɗaya, Allah ya sani mace za ta iya rayuwa da miji ɗaya har ta mutu, amma mafi yawancin maza ba za su iya rayuwa da mace ɗaya ba. Mafi yawancin maza wanda ba zai iya zama da mace ɗaya ba su suka fi yawa a cikin maza. Ko da ma'ana al'ada ta sanya yaƙi yana zaune da ita ƙwaya ɗaya, za ka tarar cewa haƙuri yake don wani dalili, amma inda so yadda yake so ne a ce yana da wata. To idan da aka ce namiji zaune da mace ɗaya kai ya ƙara, to zai zama ma'ana mata sun taru babu wanda zai aure su. Sannan wani abu guda har wa yau, ya ce hikimar Allah ta ƙaddara cewa namiji zai iya auren mace har huɗu ya zauna da ita, kuma su yi zurriya kuma ya riƙe su. Mace kuma sai Allah bai ƙaddara ba za ta iya auren sama da namiji ɗaya, ba zai mace ta auri sama da namiji ɗaya ba. Dalili kuwa ita mace jaka ce da ke karɓa ajiyar namiji. Idan ta auri maza biyu sai tana da ciki, to na waye cikin? Kaga nan matsala za ta zo. Ko dai a ce nasu ne duka biyun, kun ga ɗaya zan bai da wani takamaiman uba kenan. Ko kuma a ce na wane ne, ɗayan kuma ya ce bai yadda ba, da haka za a samu rikici. Sannan kuma ba za ta iya biya musu buƙata a lokaci guda ba ita ɗaya. Idan wanda ya zo yana buƙatar ta, wance yana buƙatar ta, gurin wa za ta je? Nan ma wani abu ne da zai iya kawo rikici da tashin hankali, kuma ba za ta iya ba ta ce duk biyan a lokaci guda. Saɓanin namiji idan yana da mata biyu, uku, huɗu, zai iya biya musu buƙata duk a lokaci guda. To ya ce kaga sai Allah da ya halicce mu ya fi kowa sanin mu, sai ya halatta wa namiji ya auri huɗu, mace aka ce ta auri namiji ɗaya. Saboda ba yadda za a yi, tunda ita za ta karɓi wani abu ta haihu ne, to ba yadda za a yi ta karɓi kuma na mutane da yawa. Hatta inda za a ga mace tana auren maza biyu, uku, akwai wasu nahiya, wasu ɓangarori a duniya wajen Indiyan nan, zai ga zama mace ɗaya mijinta biyu ko uku. Su ma galiban za ka tara ‘yan uwa ne, wa da ƙani ne suka auri mace ɗaya. Su ma za ka tarar wani ya kashe wani. Saboda yadda mata za su iya haƙuri a yi musu ƙarin abokiyar zama su zauna, namiji bai iya haƙuri, ba zai ɗau wannan ba. To duk wanda yana cikin hikima, ya ce to shi yasa duk abin da Qur'ani ya zo da shi na shari'a, to shi ne kamar yadda Allah ya faɗa, inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Shari'ar Qur'ani ta fi kowace. Haka na a ɓangare abin da ya shafi zina, musulunci sai ya zo da doka, wanda ya taɓa yin aure, muhsini ko yana da aure yayi zina, ya tabbata yayi, ga shaidu ga komai, aka ce a jefe shi. Sai aka yi mai ukuba mai tsanani. Dan me? Saboda na ɗaya shi ya taɓa yin aure, ya kamata a ce in sha'awa ce a ce sha'awarsa ta ragu ba kamar wanda bai taɓa yi ba. Na biyu, Ya san kimar aure din da daraja aure, da yadda shi ba zai iya ɗaukan a lalata mai mata ba, to ya zai je lalata matar wani? Sai aka ce a jefe shi. Sai aka ce a jefe, ba a ce a kashe shi ba, don yadda wannan daɗin ya ratsa jikin shi ko ina, haka nan ma raɗaɗin ya shiga jikin shi ko ina. Wanda bai taɓa yin aure ba, sai aka ce a mai bulala 100, sannan a bakuntar da shi ko a rube shi, kamar da wasu malamai suke faɗa. Wannan dokoki da Allah ya kawo, idan mutum ya kalla a zahiri sai ya ga dokokin na da tsanani. Bulala 100 ba nan ba ce, koya ne za a dinga wa mutum ita 100, za ka san lalle zai san cewa an mai bulala. Sannan ga bakuntarwa. Me yasa malamai suka ce? Domin zina gaba ɗaya lalata al'umma take. In kana son ka ga lalacewar duniya, to zina ta yawaita a cikin mutane. Dan in zina ta yawaita, komai lalacewa ke, ba abin da yake tabbata. Dan za a waye gari 'ya'yan banza su cika gari, sai a waye gari ba sa ganin kowa da kima. Yanzu akwai wani zaka tarar yana da faɗa, yana da faɗa a unguwa, baya ji, amma in baban shi ya magana yana ji. Da haka da ya zo da fitina, da an gaya baban shi kenan an maganin shi. Wani yana tsoron wanshi, da wanshi ya yi magana to ba zai abun ba daidai ya kai da wannan. To shi wanda aka haifa ta hanyar zina, wa zai ji tsoro? Babu, babu. Idan ka ce uwar shi mace tana da rauni, ba kamar namiji ba. Sannan kuma kowa da yake nan yake rayuwa ya san waye wan shi, waye kanin shi, waye baban shi, waye dan uwan baban shi, wan baban shi, kanin baban shi. Waɗanda aka haifa ta zina suna da irin waɗannan? Babu irin waɗannan. Da haka zai waye gari kowa ma yana ganin shi mai laifi ne. In ba Allah ya shiryar da shi ba ya zama mutum na ƙwarai, sai a waye gari kowa yana jin haushin kowa. Shi kuma wannan da yake da dangi, idan an taɓa shi dangin shi za su kare shi, za su bi jinin shi, in mas'alar jinin shi aka zubar, in wani abu nashi ya rasa za su biyo. Amma wanda bai da dangi, ya zama ya zo daga sama, haihuwar shi aka yi kurin haka a titi, su waye za su tsaya su kare mai mutunci idan an taɓa shi? Duk wanda yana cikin mahasin da musulunci ya haramta zina, ya kuma sanya ukuba mai tsanani a kanta. To da haka idan aka samu zina ta yawaita cikin al'umma, sai zama ɓanna za ta yawaita cikin al'umma, al'umma za ta lalace. To sai Alkur'ani ya kawo shiriya. Na ɗaya ya kawo magana aure, fankihu ma tsaba lakum minan nisa wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum. Allah ya magana aure, kuma aka yi magana uqubar zina. Duk wanda ya zina ai mai kaza, ai mai kaza. Wanda yana cikin shiriyar da Alkur'ani ya kawo. Da aka yi maganar sata, saboda tsare dukiyar mutane, sai Alkur'ani ya kawo uqubar sata, inda ya tabbata yi satar, sunna ta nuna abin ya kai rubu dinar, a yanke hannun, saboda mai mutane su samu aminci. Idan mutum sun yi an yi sata za a yanke mai hannu, ba zai je ɗauka ba, sai ya kiyaye dan kare ya rasa hannunsa gaba ɗaya. Kuma ku duba hikima ta shari'a, sai aka ce a yanke hannun, domin da hannu ne galibi ɓarawo yake ɗauko abin da yake ɗauka. Duk wannan yana cikin shari'a Alqur'ani. Shi yasa nan Allah ya ce inna hadzal qur'an yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryawa ga abin da yake daidai. Wa yubashshirul mu'minin, yana bushara ga mu'minai waɗanda allazina ya'maluna salihat, waɗanda suke aikata ayyuka nagartattu, anna lahum ajran kabira, suna da lada mai girma a gurin Allah madaukakin sarki. Wa annal ladzina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba su yi imani da lahira ba, a'tadna lahum azaban alima, mun musu tanadin azaba mai raɗaɗi. Duk wanda yana cikin abin da Alkur'ani yake karantarwa, yake yin bayani. Sai Allah ya ce wa yad'ul insanu bi sharri, wa yad'ul insanu bi sharri, mutum yana yin addu'a da sharri. Ka je yana wa kansa addu'a ta sharri, yana cewa da ma Allah ya halaka ni, da ma kaza ya same ni, da ma ɗana kaza ya same shi, ko wa ɗan shi mummuna addu'a. Du'a'ahu bil khairi, irin addu'ar da yake wa kansa ta alkhairi. Ai kamar yadda mutum yake wa kansa addu'a ta alkhairi, haka yake wa kansa addu'a ta sharri. Wani sa'in ana samun ɗan adam mai irin wannan. Duk wanda zai ce wa ɗansa Allah ya tsine maka, kan shi yayi wa. Duk wanda za ce wa ɗanta shege, ɗan banza, kanta ta yi wa. To wannan addu'a ce take wa kanta ta sharri, kamar yadda take wa kanta addu'a ta alkhairi. Sai Allah ya ce wa kana al-insanu ajula, ɗan adam yana da gaggawa. Shi yasa irin wannan addu'a, hikima ta Ubangiji da rahma ta Ubangiji, sai Allah madaukakin sarki baya amsawa, sai ya ƙyale. Dan Allah madaukakin sarki ya gaya mana da yana amsa wannan addu'a da tun lamari ya ƙare. Da Ubangiji yana amsa addu'an mutane da suke yi ta sharri, walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra istijalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Irin yadda Allah yake gaggauta ba su addu'a ta alkhairi, haka yake Yi musu yake karɓa addu'a su ta sharri, laqudiya ilaihim ajaluhum, da tun ajalin su ya ƙare. Da haka hadisi ya hana mu yi wa kanmu mummuna addu'a. Hadisin Jabir ibn Abdullah, manzo Allah na cewa la tad'u ala anfusikum, kada ku yi wa kanku mummuna addu'a. Wala tad'u ala auladikum, kada ku yi wa ƴaƴanku mummuna addu'a. Wala tad'u ala khadamatikum ko khuddamukum, kada ku yi wa masu yi muku hidima addu'a mummuna. Wala tad'u ala amwalikum, kada ku yi wa ababen hawan ku, dukiyoyinku addu'a mummuna, daga ciki har da abin hawa. Ko ya me ma kada ka ce wannan tsinan nan babur din, wannan shegen keken, wannan kanka kake wa. Dan in Allah ya amsa shi kenan sai ya zama tsinanne, kullum sai ya ta wahala kai, kai baka haushi ba shi yana hawanka. Sannan sai manzo Allah ce la tuwafiqu min Allah Tabaraka wa ta'ala sa'a, ba za ku dace da wani lokaci ba a wajen Allah madaukakin sarki kuna yin wannan addu'a din face sai Allah ya amsa muku. Da haka duk lokacin da zaka yi addu'a ya zama addu'a alkhairi zaka yi ba ta sharri ba. Shine ana Allah ya ce wa kana al-insanu ajula, mutum ɗabi'ar ɗan adam yana da gaggawa, da haka yana wa kansa mummunan addu'a, ƙarshe kuma abin ya dame shi. To amma Allah Maɗaukakin sarki saboda rahma, saboda jin kai, sai ya ƙyala wannan abu baya amsawa, dan kada ɗan adam ya wayi gari koyaushe yana cikin musiba da bala'i. Da haka wannan aya tana nuna mana ana son mutum ya zama yana yi wa kansa ne addu'a alkhairi, yana wa ‘ya'yansa addu'a alkhairi, ba yana wa kansa mummunan addu'a ba. Babu kyau mutum ya dinga wa kansa mummunan addu'a ko mummunan fata. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya gwada cewa wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, kuma ɗabi'a ce wadda take mara kyau. Don haka Allah ce wa kana al-insanu ajula, ɗan adam mai gaggawa ne, yana da yawan gaggawa dangane da faɗawa abin da yake ba daidai ba. Ina ganin a nan za mu taƙaita, in Allah ya kai mu gobe za mu ɗora, za mu haƙura da karanta tambayoyi. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama na kuskure Allah ya gafarta mana. Allah muna yin tawassuli da wannan karatu da muke yi, Allah ka ba mu ruwa mai amfani, Allah ka ba mu ruwan sama, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu ruwa mai albarka wanda zai raye gidaje da al'umma da mutane da dabbobi, wanda za a samu abinci ta hanyar wannan ruwa mai albarka. Allah ka nisantar da mu ruwan da bai da albarka wanda zai kawo ambaliya da rushewar gidaje. Allah ka nisantar da mu daga wannan ruwa. Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا